Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon littafin da za mu fara karanto muku a yau. Littafi mai taken Aljani Ya Taka Wuta, littafin Nazir Adamu Salihi, wanda ni Sharihu Usman zan karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. To kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Marubucin ya fara da cewa, kai wannan zafin da daɗin tsiya yake, Nuruddin ya ce a daidai lokacin da ya share gumi a goshinsa, sannan ya sunkuya ya ci gaba da ɗaure takalmin da ke ƙafansa. Badawiya ta harare shi, wani irin daɗi kuma zafi ke da shi, kai fa wallahi baka rabuwa da kame-kame. Nuruddin ya yi dariya sannan ya ɗago kai a hankali, ya dubi Badawiya a karo na farko tun sa'ad da ta shigo ɗakin, sannan ne to ya lura da jakunkunan ledar da ke hannunta a cike suke da kaya iri-iri na amfanin ɗalibi. Menene kuma haka, Badawiya, ko ke ma makarantar kwanan zaki bi ni? Badawiya ta dube shi gami da haɗa girar sama da ta ƙasa ta ce, to, za ka fara ko? Za ka fara ko? Wai don Allah me ya sa kake yi min haka ne? Yanzu a ce duk soyayyar da ke tsakaninmu ban isa na baka kyautar wani abu ba, sai mun yi cacar baki? Haba Nuri, yanzu ka fi son ka taɓata min rai, bayan kuma ka san wannan ita ce sallamar ƙarshe, sai Allah ya dawo da kai fa za mu sake haɗuwa. Kuma wannan karan sai kun daɗe kafin a yi hutu, amma duk da haka kake son sake ɓata min rai. Ta yi shiru tana mai da numfashinta, idanunta a kan fuskarsa, sannan ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, Badawiya, ba wai haka ba ne ba, kuma ma ba kuma wai ina son na ɓata miki rai ba ne. Abin da nake so kawai ki gane shi ne lokaci ya yi da ya kamata ki daina wahala a kaina haka. Ki tuna da duk hutun duniya idan na dawo sai kin min wahala idan zan koma. Wasu lokutan ke kike biya min kuɗin makaranta, to amma ni me nake yi miki Badawiya? Ba fa abin da nake miki sai son ki kawai. Haba, ai da nauyi Badawiya, ni fa ya kamata a ce ina miki duk waɗannan wahalhalun da kike yi min. To, na ji ba ni da ƙarfin yi miki, amma dai da kunya gaskiya Badawiya, ni ba zan iya zuba ido na bari kina ta wahala a kaina ba. Badawiya ta yi tsaye kawai tana sauraron sa, duk a cikin maganan babu abin da ya sa ta farin ciki sai inda yake cewa, ni me nake yi miki in ban da so? Amma ai ka san dai ƙauna ce ta sa nake yi maka komai. Sanin kanka ne Nuruddin, ni mai iya baka raina ce ma idan ina da iko, in har hakan zai faranta maka rai. Ta ɗan matso kusa da shi ta ajiye jakunkunan ledar a ɗaben ɗakin da ko leda babu ballantana a yi zancen kilishi. Ɗakin ɗan ƙanƙani ne mai kamar akurki, babu komai a ɗakin sai tsohuwar katifar Nuruddin da ke ɗan gefe guda, gami da wata tsohuwar jaka mai ƙirar mutanen Rasha da Nuri ya gada a kun kakarsa. Sau da yawa idan Badawiya ta ɗaga kanta sama ta kalli rufin ɗakin Nuri, sai gabanta ya faɗi domin ƙusar duk rabin silin ɗin ya babbako, yana barazanar danne mai tsautsayi. To amma ta san ko da ta yi yunƙurin gyarawa duk a banza, domin Nuri ba shi barinta. Karɓi Nuruddin, a lokacin da ta ajiye ledan ɗin a ƙasa. To amma Badawiya yanzu a ce, ka ga dan Allah Nuri, kada fa mu sake komawa gidan jiya, domin wallahi surutunka ya ishe ni, ya isa haka. In karatu ne kake biya min to ya isa a ce na haddace, in kuma gargaɗi ne to ya isa a ce na ɗauka, in ko wa'azi ne to ga sadaka Allah ya saka. Sai dai kuma abin da nake yi ne kuma ba zan daina ba, domin da ba na son ka da ba zan maka ba. Na san da a ce kana da hali da sai ka min abin da ya fi wannan ninkin ba ninkin. Ta yi shiru tana mayar da numfashi. Nuruddin ya nufi kayan ɗaki ya ɗauko tsohuwar jakarsa ya ajiye. A lokacin kuwa wata bataliyar ƙura ta yi sama ɓu. Ba daɗe ba gizo-gizo ya fara sintiri a kan jakar yana ƙoƙarin ƙarasa saƙar da ya fara. Badawiya ta ja da baya tana girgiza kai cikin fargaba domin tsoron gizo-gizo take, don in ban da ɗakin Nuri ta gan shi yanzu, ita ma ta mamance da kamanninsa. Ita da ganinsa sai ko a hoto ko kuma a littattafan ƙannenta na firamare. Dan Allah kashe shi Nuri, ta ce a firgice, amma ba dai da wannan jakar za ka tafi ba.
Nuruddin ya dube ta ya fara dariya, "A'a, ba zan iya ba wallahi, wanne irin na ɗauki jaka kuma ga gizo-gizo, haka kawai ana zaman lafiya? Ke dai wallahi matsoraciya ce." Badawiya ta yi dariya ta ce, "Eh, eh, matsoraciyar ce, kuma kai ma da ba matsoracin ba, gaskiya ba za ka tafi da wannan tsohuwar jakar ba. Haba Nuri, dube ta fa don Allah kamar mushen zakara. Gaskiya wannan karan duk gardamar ka sai na baka kyautar jaka abin da baka so. Don Allah yi sauri mu tafi ɗebo kayan, idan mun je sai ka juye su a cikin sabuwar jakar tana waje, na baro ta a bayan mota." Nuri ya ɗago a hankali ya dube ta a cikin nutsuwa ya ce da ita, "Kina nufin da mota kika zo?" "A mota muka zo mana ni da direbanmu don shi nake so. A mota muka zo mana ni da direbanmu ne, da so kake na ƙyale ka shiga motar haya a yi ta jagwalgwala min kai." Duk wannan kaɗan ne na daga cikin ƙaunar da yarinyar take nuna masa. Yau kusan shekaru 6 kenan tun suna firamare kullum a cikin san shi take, kuma ta yi masa wahala. Kuma duk sa'ad da zai koma makaranta take zuwa da motar gidansu ta mayar da shi, banda 'yan ƙananan saye-saye da take masa har kuɗi take bashi. Amma kuma abin da bata sani ba shine mafi yawa daga cikin kuɗin da take bashi a shaye-shaye da yawace-yawacen banza suke tafiya. Domin in kana neman shaiɗani a duk faɗin makarantarsu, idan ka samu Nuruddin ka ƙure. Badawiya kenan, Nuruddin ya ce gami da ɗan tattausan murmushi. "Nuri darling kenan," Badawiya ta ce. Ga mamakinsa sai ga ta ɗauka tsohuwar jakar da take cewa ba za ta ɗauka ba, ta rataya a kafaɗa. "Zo mu tafi don Allah Nuri, so kake yi mu yi rana?" Nuruddin na gaba ɗauke da jakunkunan ledar biyu, ita kuma na biye da shi a baya ɗauke da mushen zakaran jakar Nuruddin. Duk inda ta wuce sai ta bar iskan gurin da maɗaukakiyar ƙamshin turaren da ke jikinta. Tana tafiya iska na kaɗa siraran gashin kanta waɗanda ke ƙoƙarin fitowa ta cikin farin gyalenta mai raga-raga da ke lulluɓe da kanta. Hajara ta fito daga ɗaki a daidai lokacin da yaran biyu suka ratsa tsakar gidan. Badawiya ta yi sauri ta durƙusa, "Mama, ina kwana?" "Lafiya lau Badawiya." Mahaifiyar Nuru ta amsa, sannan kuma ta dubi Badawiya, "Oh, ‘yar nan ba kwa rabuwa da wahala. Ba kwa rabuwa da wahala. Ko yaushe dai sai kin yi masa wahala." Badawiya ta sunkuyar da kai cikin girmamawa da alkunya ta ce a hankali, "Babu komai mama, an gode, an gode, Allah ya saka miki Badawiya." Mahaifiyar Nuri ta ce da ita sannan ta juyo ga Nuri, "Ga wannan ka tafi da ita, Malam ne ya ce a baka ka rinƙa tafiya da ita." Ta miƙo masa wata ‘yar ƙanƙanuwar laya wacce aka rufe ta da jar fata. Nuri ya karɓa da yi Badawiya suka yi wa juna murmushi, sannan sai ya sa layan a cikin aljihu suka tafi. "Allah ya kiyaye Nuri na. Allah ya kiyaye Nura," mahaifiyarsa ta ce da su. "To mama, sai na dawo." Ƙofa yaran suka fice daga gidan. Sai baban Nuruddin ta dube su sannan ta dubi Badawiya ta girgiza kai sannan ce cikin zuciyarta, "Kai, wannan soyayyar ta yaran nan da ban mamaki take. Yanzu a ce yarinya kamar wannan ta maƙale ma wannan yaron wanda shi baya da komai, to me yiwuwa dai shi ma farin jinin malam zai biyo." Sai kuma abin da bata sani ba shine farin jini yanzu ya fara, domin kuwa ba da daɗewa ba farin jinin zai sake haɗa shi da wata sabuwar budurwar mai ban mamaki. Nuruddin ya miƙe sannan ya yi wani ƙwaƙƙwaran fito, ya yi firit da kan gado, ya dubi shauran gadajen ɗakin, babu kowa a kansu sai gado ɗaya wanda Auwalu Sirajo yake kai yana kwance a kai yana karatu. Ƙarfe 9:30 na dare duk shauran ɗaliban da ke ɗakin sun tafi ajujuwan karatunsu domin bitar abin da aka koya musu. Nuruddin ya durƙusa ƙarƙashin gadonsa ya janyo akwatinsa sannan ya buɗe ciki. A kafe a ƙasan akwatin kuɗin kusan ₦5,000, duk Badawiya ce ta bashi kuɗin. Nuruddin ya zaro 100 daga cikin kuɗin ya tura cikin aljihun gaban rigarsa, sannan ne ya ji motsi a bayansa. Ya yi firgigit, cikin sauri ya rufe jakarsa don gudun kada wanda ke shigowa ya ga kuɗin da yake ciki. Duk da yake dai Nuruddin ya san babu wani shege a cewarsa da ya isa ya taɓa kayansa ko da wasa ballantana da sunan sata. Amma ya san in an tambaye shi dole shi ma ya bayar tunda ana bashi. Wannan shi yasa baya son a san yana da kuɗi da yawa. "Menene na ɓoyewa? Ai mu dama ganin falleliyar bebin nan ta kawo ka cikin arniyar motar nan mun san da ƙarfinka ka dira."
Nuruddin ya juyo domin ganin mai maganar, duk da dai kafin ya juya ma ya san duk duniyan nan ba mai muryar nan sai wazirinsa, Nafi'u Boss. Nuruddin ya ce, "Daga ina haka, ɗakin karatu ko makaranta?" Sannan ya miƙa masa hannu suka tafa tas kamar an mari jaki da faranti. "Wace irin makaranta banda wannan da muke ciki?" Nafi'u Boss ya tambaya lokaci guda kuma ya zauna bakin gadon Nuruddin. Ku duba allonku ɗaya nake nufi. Oh shit man, ai abin da ya kawo ni kenan. An ce kuwa fim ɗin yau wani arnen Indiya ne. Ana faɗa min labarin sai ka faɗo min a rai. To ni sansan ban ɗauka ka bayyana ba, to shine Hamza Siyasiya ya ce min ai ɗazu ya ga bayyanarka, kuma wai wata mai kyau ɗin bebi ce ta kawo ka. Nan da nan na garzayo domin yau duk aljihunka za mu shiga siniman nan don bai yiwuwa fim ɗin nan ya wuce mu. Nafi'u Boss ya ce ya ɗan tsagaita yana mayar da numfashi, "To uban shegen surutunka ga matsara ni ɗin." A haba Nuri, kai ka san ai mu da kai haka muke. Ya haɗa tafukan hannunsa biyu guri guda, "Wai ina su Basiru da Logarithm ne?" Nuruddin ya tambaya. Duk suna can bayan Central Hall. Kai muke jira kawai, yau duk aljihunka za mu shiga sinima, kai duk aljihunka za mu shiga sinima, kai har ma sigari yau ba mai siya da kuɗinsa sai kai. Cikin murmushi dai Nuruddin ya kama hannun Nafi'u Boss suka je waje suka nufi ƙofar hostel ɗin. Sai Nuruddin ya dubi Nafi'u ya ce, "A yau za ka shigo da mutuniyar taka ce?" "Wa kenan?" Nafi'u ya tambaya yana kallonsa. "Ladi dala dala mana." "O shege Nuruddin, ashe baka manta ba, kai ma ka san ai dole ne na shigo da ita tun da ka shigo garin." Mintuna 5 da yin hakan sai samarin biyar suka fice daga makaranta zuwa cikin gari. Waɗannan samarin shaiɗanun mutane ne, domin Allah ne kaɗai ya san iya yawan ɗaliban da suka ɗora a hanyar banza. Sun yi sanadiyyar faɗuwar ɗalibai da dama a jarabawa. Hakanan tun da suka shigo makarantar ba sa da aiki sai shiririta. Yau kusan shekaransu 6 kenan, wannan ita ce shekaransu ta ƙarshe a sakandaren. Da yawa daga cikinsu suna zuwa makarantar ne kawai don a ce sun gama, amma ba don su sami sakamako mai kyau ba. Ba kowanne mutum ba ne ba kuma kowanne mai ƙarfin zuciya ba ne zai bi cikin ƙungurmin dajin da ke tsakanin makarantar zuwa cikin gari ba, domin tafiyar kusan kilomita 5 ne zuwa cikin garin, amma kuma an ce hanyar yana cike ne da aljanu da ƙwanƙwamai, amma hakan bai tsorata su ba, musamman Nuruddin, domin shi ko babu mai zuwa to shi dole ne sai ya bi wannan hanya ya je ya yi kallo. An yi musu nasiha sun ƙi ji, an hore su da bulala duk banza, kai har wa'azi ma an yi musu. Malam Mahmud Bashir malamin Arabiyya ne a makarantar su Nuruddin. Ya taɓa cewa da su wata rana suna ɗaukar darasi, "Ku yi a hankali yara, mun sami labarin akwai wasu takadirai a cikinku waɗanda kullum kwanan duniya sai sun shiga gari sun yi kallo a sinima. To ina shawartar ku da ku bari, ba don komai ba kuwa sai don lafiyarku. Kun sha jin labari na haɗarin da ke tattare da wannan dajin na irin ƙwanƙwamai da ke ciki, amma don taurin kai ku sai ku nace sai kun fita cikin dare, to wallahi ku yi a hankali. In ba so kuke wata rana wani ya farka a cikinku da siririn hannu shanyayye kamar lagwanin risho ba." Yaran suka fashe da dariya, to amma nasihar Malam Mahmud Bashir tamkar ziga ce ga takadiran yaran biyar. "Kai rabu da shi a jawo, mu zai yi wa wa'azi da wani dogon gemunsa kamar buroshin wanke kwalabe," Nuruddin ya ce da yaran, su kuma suka bushe da dariya. Watanni 5 kenan da faruwan hakan. To, cikin sinimar ya ɗauki hayaniya lokacin da bangwaleliyar kalmar "The End" ta yi wa kanta gurin zama a kan farin allon sinimar. Ba a daɗe ba su Nuruddin suka fito suka kamo hanyar dawowa makarantar ƙarfe 1:30 na dare, domin ranar fim biyu aka yi a sinimar. Yaran biyar suka keto cikin baƙin daji, ba ka jin komai sai hayaniyar yaran waɗanda ke tafiya suna ta hayaniya gami da tada ƙura kamar shanu. Babu alamar farin wata a cikin dajin, babu kuma wani ƙwaƙƙwaran sauti sai jefi-jefin kukan gyare da na tsuntsaye nan da can. "Kai ku tsaya ni na taka ƙaya."
Basiru Logarithm ya ce da su, "Gafara can malam, waye zai tsaya ka? Ka kwana ma a nan, ka kwana ma a nan, waye damu da kai?" Nuruddin ya ce da shi, "To kada ku tsaya ɗin mana, wata tsiyar ce?" Shauran yaran suka bushe da dariya, sannan suka yi gaba suka bar shi gurin tsugunne yana ƙoƙarin cire ƙayar. Ba su daɗe da barinsu ba sai Basiru ya ji motsi a bayansa. Yana juyawa sai suka yi ido biyu da wata ƙatuwar kyanwa baƙaƙirin da ita kamar kwalta. Idanunta jajaye suna sheƙi kamar kwalba a cikin rana. Basiru ya dubi magen, ita ma ta dube shi. Iska ta ci gaba da karkaɗa ganyayyakin bishiyoyin da ke zagaye, sannan ya rarumi wani busasshen itacen bishiya da ke kusa da shi ya nufo magen, amma sai ta ƙi guduwa. "Ah, ka ga mara kunya ko?" Basiru ya faɗa cikin ƙaraji, sannan ya ɗaga itacen ya kai mata duka. Tun kafin itacen ya kai ga kan magen, ya ji hannunsa ya yi sakwab, ya yi lalalab da shi kamar tsumma, babu nauyi. Ga mamakinsa sai ya ga hannun yana motsewa a hankali a hankali har ya koma kamar kaurin kendir. Sannan sai ya ji hannun nasa ya faɗo jikinsa tamkar dama ba a jikinsa yake ba. "Wayyo Allah, na shiga uku! A a Nura, dan Allah ku zo, na shiga uku, na lalace." Sannan sai wata kakkausan murya ta kece ga dariya, muryar babu daɗin ji kamar muryar jaki. Ihun da suka ji a bayansu shi sa su juyowa lokaci guda tamkar sojoji yayin faretin ban girma a gaban shugaban ƙasa. "Kun ji wannan shegen, kamar sunana fa yake kira. Ihun mene?" Shauran maganar ta maƙale a fatar bakin Nuruddin lokacin da suka ji an sake kwalma wannan ihu. A wannan karan har da kuka. Yara huɗun suka dubi juna, sannan suka dubi cikin duhun dajin inda suka baro Basiru. "Ku zo mu koma mu gano shi." Nuruddin ya ce da shauran, kowannensu tsuma yake, sun gama tsorata, don haka sai suka yi sororo kamar gumaka suna kallon Nuruddin. "Ko ba kwa ji na ne?" A daidai lokacin ne suka hangi Basiru ya ratso cikin duhun dajin yana tafiya yana haɗa hanya kamar ɗan giya, hannunsa na hagu a dafe a hannunsa na dama yana kuka, sannan sai kakkausan muryar mai kama ta jaki ta sake kecewa da dariya. Yaran suka fara waige-waige cikin firgici a tsorace, sai dai kuma ba su ga mai dariyar ba. Duk abin nan da ake yi shi Nuruddin ko a jikinsa, domin idan akwai wani abu wanda ake kira tsoro a duniya to shi bai san shi ba. "Yau ga shegantakar banza, in ba tsoro ba a fito fili mana," Nuruddin ya ce cikin ƙaraji. Da jin ya amsa dajin kuwa ya ƙara amsa kuwa abin da ya ce cikin firgici. Nafi'u Boss ya matso kusa dab da Nura ya dake shi a baya. "Menene kuma haka Nura? So kake a halaka mu a banza?" Ya ce bakinsa na rawa. Nuruddin ya buge hannunsa gefe guda sannan ya yi sauri ya tari Basiru wanda ke tafe yana tangaɗi kamar ɗan giya. Nuruddin ya taɓa shi sai Basiru ya zube ƙasa yana kuka. Yamusasshen shanyayyen hannun nasa ya faɗi gefe guda sharaf kamar mushen maciji. Wata sassanyen iska ta fara busawa tsakanin yara biyar ta fara busawa a tsakankanin yara biyar ɗin nan. Ga shi dai ba lokacin sanyi ba ne, amma iskar ta fi iskan sanyi sanyaya ƙashi da ɓargo. Nuruddin ya ji gashin jikinsa duk sun mimmiƙe ko kusa ko alama da farko Nuruddin bai tsorata da ihun da ya ji ba. To amma ba ƙaramar girgiza ya ba lokacin da ya ga hannun Basiru ya tsotse ya yamushe tamkar lawashin albasa a cikin rana. Ba ƙaramin bala'i ba ne a ce ‘yan mintoci kaɗan kuna tare da mutum kowa da hannayensa biyu, amma kuma tsakanin wani ɗan lokaci a ce hannunsa ɗayan ya shanye ya zama ɗaya da rabi. Nuruddin ya tallafi Basiru ya tashe shi tsaye sannan ya ce da shauran, "Ku zo mu tafi." Samarin suka bi shi a baya sumu-sumu ba magana. Fara tafiyar tasu ke da wuya sai ƙarfin iskar ya fara ƙaruwa. Sai da ta kai ta kawo samarin na tafiya da ƙyar saboda ƙarfin iska. Wannan al'amari shi sa samari biyar ɗin suka daɗa rikicewa, tuni sun fara tunanin anya ko za su koma da hannunsu bibbiyu. Kamar haɗin baki lokaci guda sai kowanne daga cikin yaran banda Nuruddin ya goggoya hannayensa a baya, wai a tunaninsu yin hakan na iya kare hannayensu daga shanyewa irin na Basiru. Abin da ya fi ba su tsoro shine duk irin mahaukaciyar iskar da ke karkaɗa su tana wasa da su kamar shanya, hakan bai sa ko da ganye ɗaya daga cikin ganyayyakin bishiyoyin da ke wajen motsi ba. Hakan shi ya tabbatar musu da cewa iskar su kaɗai take kaɗawa a cikin dajin, domin in har ba su kaɗai take karkaɗawa ba, yaya to ga ganyen bishiya baya motsi? A daidai lokacin samarin da ke ratsa ta cikin iskar domin tsira da ransu, sai kwatsam wani abu ya bayyana a gabansu.
Babu zato babu tsammani wani abu mai kamar baƙin labule ya ziraro gabansu, saboda tsananin duhun da ke gurin, idan suka juya baya ba sa hango bayansu. A daidai lokacin ne kakkausan muryar ta sake kecewa dariya mai hargitsa hanjin cikin mutum, a wannan karan dariyan har da ƙyaƙyatawa. Su Nuruddin suka yi tsumu suna dube-dube, ga iskar na kaɗawa, amma gumi kamar ruwa ake zuba musu a jiki. Da za ka tsaga wani a cikinsu, da zai yi wuya ka samu ɗigon jini a jikinsu saboda firgici. Ku daina waige-waige, domin kuwa duk wani waige-waigenku ba zai iya hango muku ni gaba ɗaya ba. Sai dai kuna iya ganin tsakiyar kaina. Duhun da kuke gani a gabanku ba duhu ba ne, ni ce na tsare hanyar tsakiyar, ni ce na tsare hanya. Tsakiyar kaina kuke gani haka baƙi ƙirin. Kakkausan muryar ta yi shiru ga barin magana mummuna, sannan sai ta ci gaba da cewa, daga yau sai yau, kada na ƙara ganin ku a kan hanyar nan cikin dare, domin nan hanyar mahaifina ce ba taku ba ce. In ban da rashin kunyan ku irin ta bil'adama, ina ku ina bin hanyar sarkin aljannun sarakunan duniya? Zan ba ku hanya ku wuce yau, sai dai kuma duk wanda ya sake tunanin ƙara bin wannan hanya, to ina tabbatar masa da cewa sai na nannaɗe shi kamar alkaki. Kamar buɗin ido kakkausan muryar na yin shiru, duhun ya yaye, iskan ta tsaya cak, sannan sai dajin ya dawo kamar yadda yake. Yaran suka dubi juna, jikinsu na ɗiga kamar an narka su saboda gumi. In ban da shanyayyen hannun Basiru, da sai ka rantse da Allah babu abin da ya faru. Yara ukun suka dubi Nuruddin wanda ke rungume da Basiru, sannan kamar daman sun shawarci juna, ai sai suka ruga da gudu suka nufi hanyar makaranta. Basiru kuwa ya ce, yanzu kai ma guduwa za ka yi ka bar ni? Haba Basiru, ai ko nawa hannun za ta shanye ba zan gudu na barka ba. Ba komai Basiru, ka bar ni da ita, za mu sake haɗuwa ne. Ta yaya za ku haɗu? Basiru ya tambaya, har yanzu a jingine yake a jikin Nuruddin. Ba ta ce kada mu sake biyo hanyar nan ba? To wallahi ni kuwa ban ga uban da ya isa ya hana ni bi ta hanyar nan ba, tunda ba hanyar ubanta ba ce. Kafin ya rufe bakinsa sai ya ji muryar na cewa, kai a hankali mara kunya, idan ba so kake na nannaɗe ka ba. Da jin haka Nuruddin ya dubi Basiru wanda tuni ya sume a jikin saboda tsoro, don haka sai ya sungume shi kamar damin itace, ya ɗora shi a kafaɗa, ya kama hanyar makaranta da shi. Yana tafiya shanyayyen hannun Basiru na dukan gadon bayansa. Fara tafiyan ke da wuya sai ya ji mummunan muryar ta sake kecewa da dariya, daga nan kuma ba a sake cewa da shi komai ba. Za ki yi dariya, Nuruddin ya ce a fusace. To, jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto maku littafin Aljani Ya Taka Wuta, littafin Nazir Adamu Salihi. Jama'a, sai a yi min haƙuri a inda aka ji na yi kuskure, hakan ya samu daga yanayin typing ɗin da aka yi wa littafin a cikin da yake ina karanto muku littafin ɗin a cikin waya, to wasu gudun gaskiya ba na ganewa don ba ana yin typing ɗin da kyau, gaskiya ba a yi da kyau. Dole ma wani gudun ni nake haɗa muku da kai. To gashi dai Nuruddin ya ci alwashi, ya ce fa shi babu uban da ya isa ya hana shi bin wannan hanya, ko da ko sarkin aljannin ne da kanshi zai zo. To za mu ga ya za ta ƙare, ya za ta kaya a shiri na gaba. Tunda dai Nuruddin ya ce babu mai hana shi bin wannan hanya, ita kuma aljana ta ce babu uban da zai sake bin wannan hanya. To jama'a, a tare mu a shirin littafin Aljani Ya Taka Wuta na Nazir Adamu Salihi a shiri na gaba, wanda kuke sauraro daga bakin ne Shuraihu Usman a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.